الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، ويا قادرا ومريدا وسميعا وحيا، فأسألك مطرا من الصلاة وأرما من الصلاة وكفوة من الصلاة، فيكون على حجة الأنبياء والمرسلين محمد رسول الله النبي الأواب تاج العز والكرم محمد رسول الله. فصل وسلم على نبي العربي القريشي الزمزمي المكي التهامي محمد رسول الله. فصل وسلم على جوز لا إله إلا الله. وما هو جوز لا إله إلا الله؟ جوز لا إله إلا الله محمد رسول الله. فصل وسلم على مفتاح الجنة. وما هو مفتاح الجنة؟ مفتاح الجنة محمد رسول الله. فصل وسلم على كريم الكرماء، عظيم العظماء، حجة العقلاء، مولى الموالي محمد رسول الله. فصل وسلم على نبي من أطاعه فقد أطاع الله محمد رسول الله. فصل وسلم على مفتاح الجنة. وما هو مفتاح الجنة؟ مفتاح الجنة محمد رسول الله، والجنة مغلوقة ومفتاحها محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su suke ga addinin addini. Wane ne addinin addini? Ku ce min Muhammadun Rasulullah. Ko bacci kuke ji ne? Wane ne addinin addini?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne tsarkin tsarki?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne rahamar rahama?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne isar isa?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne buwayar buwaya?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne mukamin mukami?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne mai cikar kadari?
Muhammadin Muhammadin Muhammadin
Wane ne mai cikar isa? Wane ne mai cikar buwaya? Wane ne zababben Allah? Wane ne dan gatan Allah? Wane ne sarki a ce sarki a yau, sarki a gobe, an ba annabi ba? Akwai mai isa kamar sa? Akwai mai cikar kadari kamar sa? Shi ne Allah ya baje addinin kowa, yau sai naka Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Allah baya ta kowa sai ta kai. Shi yasa na ce masa dinin dini. Ai annabi ne addinin addini. Da annabawa sai ka ji nema suke a sasa addinin manzon Allah. In ka ba Annabi Ibrahim, cewa yake a sa shi a cikin addinin manzon Allah. Wa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Haka in ka ba Annabi Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Sai ka da annabawan neman addinin annabi suke. Idan ka ba Annabi Isa, zaka ji shi ma falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansar Allah wa shahadu bi anna muslimin. Haka zaka yi ta jin masu girman. To ko kai tetal batete, idan ka ce la ilaha illallah baka hada da gwaninmu Muhammadu Rasulullahi ba, da kai da Mary da Emeka, da kai da Mary da Emeka da Cuku na kusa da shagonku duk ɗaya kuke. Dan wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da za ka tambaye su waye sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne. A inda gizon ke saƙa, ba su yi imani da annabi ba. Dan ashhadu an la ilaha illallah ba ta baka cewa ka musulunta, sai ka hada ta da Muhammadu Rasulullah. Walillahi izzatu, buwayar Allah, walin rasuli wa man yudi rasula faqad ada Allah. Kai duk wanda iso annabi ya ba Allah, shi kadai ake so a so Allah, shi kadai ake bi ka ba Allah, shi ne in ya baka baiwar Allah, shi ne wanda Allah ita ke wa baya. Mai wallahu ya asmuka minan nas ya Muhammadun Rasulullah. Mai inna kafainakal mustahzi'ina ya Muhammadun Rasulullah. Kai mai alam nashraha laka sadraka wa wada'ana anka wuzraka allazi anqadha dhahraka wa rafa'ana laka zikraka. Wa kake ji Allah yana wa ruwan kaulasar in ba gwanin Muhammadun Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yashau. Kamar annabi, wallahi tallahi, na rantse da girman Allah da ya halicci duniya, wallahi babu kamar annabi. Allah bai irin kamar annabi ba, ba za a irin kamar annabi ba. Mai cikar matsayi ne, mai cikar kadari ne, mai cikar isa ne, mai cikar buwaya ne, maulal mawali Muhammadu Rasulullahi.
Haka ka da.
Kun ji fa haka addini wanda wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba addinin manzon Allah ba, Allah ce a fasikan bayi zan tashe shi. Ai sai gwal ɗaya ɗan soyayya mai girma da yasa Allah kamewa aji ne. Allah na tilka ayatin lahi na taluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin ya Muhammad Rasulullah.
Sallallahu.
Wannan annabin fa shine namu, wannan mai cikar kadarin shine namu, wannan mai isar shine namu, wannan zababben shine namu, wannan sarki a sama sarki a ƙasa shine namu, sarkin annabawa da manzanni fa shine namu. Wannan annabin fa shine namu, mai matsayi, mai tarin matsayi, mai tarin girmamar girmamai, mai tarin wanda in za a yi ta faɗarsa kwana ana faɗarsa, ba kama faɗi komai a girmansa ba, kana faɗa yana ƙara cillawa. To ai shi kullum ba Allah ƙara masa yake. Shi fa da Allah ya ce masa alam nashara halaka kuma sadaraka wa wada'ana anka wuzraka ya Muhammad Rasulullahi. To yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tsawaitawa zan yi ba saboda akwai yan uwa sosai masoya Annabi, amma insha Allah za mu dawo alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba tsawaitawa zan yi ba, amma dan Allah masoya Annabi, kafin in aji, dan Allah a ran kashe mana wannan abin, dan Allah, dan Allah. Abin da nake so in dan ja hankalinmu, dan Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matsayin mu na masoya Annabi, ana son masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka koyi da ɗabi'un manzon Allah. Soyayyar Annabi ba a baki ba ne ina son Annabi. Ana buƙata ka faɗa a baki, a gani a aikace, a gani a ɗabi'ance, a gani a ma'amalance, a zamantakewa da mutane, zamana kai kana nuna na manzon Allah ne. Idan har kai cikakken masoyin Annabi ne, to ka tsaya tir akan shari'a. Duk abin da Annabi ya ce a yi, ko da daɗi ko babu daɗi, ko me za a yi ko me za a yi, kawai kai. Duk abin da kaji an ce Annabi ya hana, ko menene, komai daɗin da kake ji akan wannan abin, in dai har kai cikakken masoyi ne, to wanda muke so a bakinsa Allah yake umarnin alkhairi, a bakinsa Allah yake hana sharri. In har kai cikakken masoyi ne, ya masoyin naka ya faɗa baka aikata ba? Idan har kai masoyi ne, ya masoyin naka ya hana baka hannu ba? Ku sani akwai wata kalma da muke faɗa, Annabi sak. Musamman mu yan Jama'atu Ahbabu Rasulullah an san mu da wannan kalmar, amma wasu kawai suna ɗauka ai Annabi sak ɗin, ba san mecece ma'anar Annabi sak ba. Abinda ake nufi da Annabi sak, duk inda ka leƙa kaga babu Annabi, kar ka shiga. Akwai wasu daga cikin ɗalibanmu na makaranta na nan garin wanda suna yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, musamman a midiya. To kira na gare su, da wanda suke nan da ma wanda suke da ra'ayi, musamman TikTok, akwai wanda ba su san ina bibiya ba, ina gani wasu za a ga suna sa yaban Annabi. Zan za ga yarinya tana yaban Annabi, an jima kuma sai ga ta kunna daram, tana bin daram. To wallahi sai kin mutu wannan daram din zaki gane daram a kabari. Wallahi yanzu ga yarinya ta sa fadar bege tana jin yaban Annabi, abin masha Allah, an jima sai kaga ta dora Gwanja tana jin war ko wani abin da bai kamata ba wallahi. To wallahi azimu, ku sani duk abin da mutum yake yi a midiya, wallahi ya kiyaye. Midiya da kuke gani, wani mutumin wallahi sai radda ya mutu sannan za a riƙa kwakwalo miyagun ayyukansa ana yaɗa su a midiya. Wallahi idan za ku yaɗa manzon Allah midiya, ku yaɗa, amma in za ku rinka yaɗa sharri kuma, ku sani shi manzon Allah ba karɓar kishiya. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ba a haɗa wa tafiyar Annabi ƙarya da gaskiya. In kai na Annabi ne, to ni na Annabi ne dodar. Haka Shehu Ibrahim ya ce, huwal kullu minhu kullu badanan wa zahira fa bahar suwahu ma lana fi mashrabu. Huwal kullu shine komai, komai daga shi yake. Kogin wani manzon Allah babu abin sha a cikin sa. Ni wallahi ina takaici ko ina bakin ciki da gaske irin ɗalibanmu nan garin, ko kuma wanda ta dalili na suka shiga halarar Annabi. Ina bakin ciki ga yau yarinya na bi shafinta, na ga tana sa yaban Annabi, gobe kawai sai da zan duba sai in ga tana rawa, an sa mata waƙa wani ɗan iska. Wannan ci baya ne. Duk mutumin da zai so Annabi, ya so Annabi kadai. Duk abin da kake nema Annabi yana da shi. Idan arziki ne, duk duniya babu mai arzikin manzon Allah. Ai tun da kaji Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba sai ka zama rahama duk wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba yana ƙarƙashin cin rahamar manzon Allah. Da a ce akwai wanda ifi Annabi, da sai ya zama wancan shine rahama Allah, wancan da ya zama shine rahama halittun baki ɗaya. Amma da yake Annabi ya fi kowa, sai ya zama kowa yana ƙarƙashin cin arzikin Muhammadu Rasulullahi. Ku sani dan Allah, duk wanda ya ce yana son Annabi ko ake ganin shi a tare da mu a cikin da'irar Annabi, muna buƙatar dan Allah mu yi haƙuri, ɗabi'u mu zama ɗabi'u masu kyau. Ku sani ana kallon mu, ana koyi da mu dan manzon Allah. Sannan ku sani wallahi midiya ku shikka alkhairi a kanta. Na rantse da Allah sai bayan kin mutu za a zo a kwakwalo mugun abin raye-rayen da kike yi a midiya, kina sa waƙoƙin banza a rinka yaɗawa. Kin ga bala'i ne fa za ki jawo kanki a kabari.
Amma idan kika aikata alkhairi a cikin alkhairi account ɗin da Allah ya baki dama kike da shi na media, wannan abin zai zama na waccan aye a man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yajzal muslu. Abin duk wanda ya zo da aikin alkhairi kwara ɗaya, za a ninka masa kwatankwacin ladan wannan alkhairin so 10. Wanda ya zo da na sharri shi kuma ba za a ƙara masa ba, wannan dai za a wannan ɗayan da ya iyakan abin da ya za a rubuta masa. Dan Allah masoya annabi, mu ƙoƙarin aikata alkhairi, mu guje wa aikata kaba'iri. Wallahi mutuwa da kuke gani ba gaya mana lokacin ta za a yi ba, ba mu san yaushe za mu mutu ba. Mu ji tsoron Allah, mu so annabi gaske da gaskiyar nufi, mu so annabi ba dan neman suna ba, ba dan neman ɗaukaka ba, ba dan mu samu kuɗi ba, ba dan a ce mun iya ba. Mu so annabi dan ya cancanta a so shi, mu so annabi dan ya cancanta a bi shi, mu so annabi dan shi ne abun so. Idan ba mu so shi ba, wa za mu so? Wai tambaya nake, idan ba mu so shi ba, wa za mu so? Bacci kuke ji ne? Idan ba mu so shi ba, wa za mu so? Idan ba mu bi shi ba, wa za mu bi? Idan ba mu yi masa ba, wa za mu yi ba? Idan ba mu ce sai shi ba, sai wa za mu ce? Idan ba mu yi taron sa ba, taron wa za mu? Idan ba mu koyi da shi ba, da wa za mu koyi? Idan ba mu yi aikin sa ba, da wa za aikin wa za mu? Idan ba mu kira a so shi ba, wa za mu kira a so? Idan ba mu yi taro da shi ba, taron wa za mu? Idan ba mu yi neman shi ba, neman wa za mu? Idan ba mu yi yayin sa ba, yayin wa za mu? Idan ba mu koda shi ba, uban wa za mu koda? Idan ba mu so shi ba, uban wa za mu so? Akwai mai girma kamar sa ne? Akwai mai isa kamar sa ne? Akwai wanda Allah ke so bayan shi? Kai ka tafi saboda isarsa fa. Allah ta qul in kana aba'ukum. Allah ta qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawna, sai Allah ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadan fi sabilihi, to fatarabbasu. Bayan Allah da manzon Allah, idan kuka fi son iyayenku da 'ya'yanku da matanku da dukiyoyinku da a garinku da ƙasarku da kasuwancinku da koma menene, kuka bibita san wannan abin fiye da Allah da manzon Allah da jihadin ɗaukar kalmar Allah, kun zama fasikai. Sai an fifita san annabi, ka da annabi ya danna uban kowa tukun. Ai wa kullu ma su wallah ta hata aqdami Muhammad Rasulullah. Duk wanda ba Allah ba to yana ƙarƙashin takalmin Muhammad Rasulullah. Duk wani mai girma in aka kaza ana faɗan Annabi Adamu mai girma ne, annabi Nu, an fara ku za ku ji. In ba ana maganar isa annabi ba fa wasu nake magana ba, a'a, su kansu annabawan masu isa, su kansu manzannin. Maulana Musho Gausu lokacin ya ce nabiyyin minal maula wa Adamu lam yakun. Annabi Muhammadu mai girma ne tun Annabi Adamu bai kasance ba. To ai Annabi Adamu ma naga lokacin da ya saba wa Allah, lokacin da ya ci ganyen bishiya, yake roƙon Allah ya yafe masa, ba irin roƙon da bai wa Allah ba, Allah bai yafe masa ba. Amma sai Allah yake cewa a sai ce Allahumma bi Muhammad gifirli, ya Allah dan sai na Rasulullah kaman gafara, kai man gafara. Sai Allah yake ce masa wa kaifa arabtu Muhammad, kai kuma wa ya sanar da kai annabi Muhammadu? Yace ai na gan shi a duk rukunanka, dan na ga da shi ƙawata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk inda na duba a aljanna tunda aka halice ni da kai, abin da nake gani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan mai girman shine fa sirrin da ke cikin sanda Annabi Musa. Wannan mai girman ai tajallinsa ne, sirrinsa ne fa ya sanya wutar da aka jefa Annabi Ibrahim. Wannan mai girman to ai sunansa ne aka rubuta a cikin jirgin Annabi Nuhu ya tashi. Wannan mai girman, wannan mai girman sayyidina Muhammadu Rasulullahi. A yan uwa masoya annabi, sannan dan Allah ku sani, na one minute, a masoya annabi ku sani, kowane irin zunubi mutum yake aikatawa, wallahi idan ya tuba ya gyara, Allah zai karɓe shi. Ƙofar Allah a buɗe take. Allah yana cewa inna rahamati taghdibu ghadabi, ko rahamata, lallai rahamata tarin jayi fushina. Rahama Allah tana da yalwa. A kamar yadda aka nuna min time, dan Allah a bani dama zan kawo ta kisa guda ɗaya, daga ita sai in aje alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda akwai ƴan uwa masoya annabi da yawa wanda ba su yi ba. Akwai wani bawan Allah da aka yi bai da aiki sai kisan kai, sai da ya kashe rai 99, rai 99. Ku ji fa, Allah ce wa man qatalahu minkum mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Wanda da ya kashe wani rai ɗaya da ganganci, ranar alkiyama zai dawo a wutar jahannama. Amma shi rai 99 ya kashe kawai, ran nan sai Allah ya sa masa imani. Yanzu duk nan wurin akwai wanda taɓa kisan kai? Akwai? Akwai? To kun ga ba mu kashe zunubi ba ko? Kun ga har yanzu muna da damar da in muka tafi wurin Allah, Allah zai mana afuwa.
Bayan ya kashe rai 100 da 100 ba ɗaya, sai ya tafi wurin wani ratibi yana neman fatawa da Allah, ni ne na yi laifi har na kashe rai 100 ba ɗaya, dan Allah idan na tuba Allah zai yafe min? Yace kawai yana Allah ya yafe maka. Ai yana jira kawai sai kashe wannan mutumin, sai ya cika 100. A bayan ya je gida kuma har yau sai dai nutsuwa da tausayi da imani ya ƙara shiga zuciyarsa, sai ya je na sanya musulunta. Sai ya sake zuwa wurin wani malamin, sai ya ce, algafata malam, ni ne na kashe rai 100 ba ɗaya, na je gurin wani ratibi ina neman fatawa akan sa, na ce in na tuba Allah zai yafe mani? Ya ce Allah ba zai yafe min, shi ma na gama da shi, na kashe rai 100, yanzu yaya in na tuba Allah zai yafe mani? Ya ce to ai ba ya shiga tsakanin bawa da Allah, idan ka tuba sai Allah ya yafe maka mana, amma nan garin gari ne da ake aikata saban Allah, ka bar garin nan ka tafi can inda zaka je ka dinga ibada, ka canza sabuwar rayuwarka. Sai ya yadda, sai ya tuba, sai ya tafi. Misali kamar a ce daga nan zai je Katsina, daga nan zuwa Katsina muna da kilomita 69 ko akalla ya yi tafiya kilomita 40, saura bai fi kilomita 20 ya kai Katsina ba. Kawai sai Allah ya kaddara kwanansa ya ƙare, sai mala'ikun rahama suka yi ado da kayan aljanna da liyafa suka taho karɓar ran bawan Allah. Sai mala'ikun azaba suka yi ganga ganga su ma da sarƙoƙi na bala'i da kayan tashin hankali da musifa da mugun ci mugun gani suka taho ɗaukar ran bawa. Sai mala'ikun rahama sai ai namu ne, sai mala'ikun azaba sai ai namu ne, to ya kuke so ai? Ƙarshe sai Allah turo wani mala'ika sai ce ya zo ya raba masa gardama. Da aka zo sai yake cewa wannan ku mala'ikun rahama me yasa kuka ce naku ne? Mala'ikun rahama suka ce to ai ya tuba ya daina, saboda ma imaninsa yanzu zai bar garin da yake aikata saban zai koma wani gari. A sai mala'ikun azaba suka ce kai, ta ma mutumin da ya kashe rai 99 da kuma ya cika da na 100 malami mai fatawa, ta ma Allah zai masa rahama? Ai kawai mu mala'ikun azaba ne muka dace da mu karɓe yansa da wannan za a garka mu kai jahannama. Sai mala'ikun rahama sai a'a, mu dai mu ɗauke shi da wannan shaɗi na sha'a mu kai shi aljanna. Ƙarshe sai mala'ikan nan Allah ce masu to abinda za ka ce masu ai a auna daga inda yake, misali kamar ya kai wajen tsanne rasu, daga nan dutsen ma misali in ka auna zuwa tsanne na san ya fi nisa akan zuwa ce zai je Katsina. Ana auna sai aka ga he mala'ikan ya ce ku auna, idan garin da zai je ya fi kusa da inda yake to mala'ikun rahama su karɓi rayuwarsa, idan kuma garin da ya baro ya fi kusa to a ba mala'ikun azaba ransa. Ƙarshe da aka auna daga garin da ya baro, daga garin da ya baro zuwa garin da za a ya fi kusa da taki ɗaya. Ku ji harama ta Ubangiji, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa aikata alkhairi ba, hasali ma rai 100 ya kashe, 99 da cikon malami na 100, amma Allah saboda rahamarsa da bawa ya shigar da shi cikin rahama. To mu me muke yi da muke tunanin muka tuba Allah ba zai yafe mana ba? Kofar Allah a buɗe take, ku tuba. Duk rana Allah na shimfiɗa fuka-fukan ƙudurarsa yana cewa ina bayina tun daga fitowar rana har faɗuwarta wanda kuka yi laifi ku taho ku tuba in yafe maku. Bare mu da muke cikin wannan dariƙa mai girma wadda tare istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawaita istighfari. Sannan dan Allah duk wani mai aikata wani laifi muna son ana son ai taubatan nasuha. Idan ka tuba ka tuba ka bari. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne mumini? Ya ce wanda kyakkyawan aikinsa ya faranta masa. Mummunan idan kyakkyawan aikin ka faranta maka, mummunan aikin ka ya bakanta maka, to kai mumini ne. Idan kai abin ki ka ka tsani kanka, ba wai kai sharholiya kana ganin kai ka more ka ci bilis ka ci banza ba, wallahi. Ko idan kai aikin alkhairi ka kana jin daɗi, kana jin farin ciki, kana jin nishaɗi. Kai aikin sako kana jin na tsani kaina, wayo na yi asara, kamar ni tsakana da Allah yanda Allah ya mun komai bai kamata ce na yi kaza ba. To haka ake so. Don haka abin da na faɗa daidai in Allah ya karɓa, da ku duka nan da dukkan musulman da suke duniya tun daga zamanin Annabi Adamu, duk wanda ya taɓa wani aikin alkhairi in Allah ya karɓa, Allah da 'yan gidanmu da 'yan nan da 'yan jama'a ta babu Rasulullahi da kishiyarta da kowa da kowa duka, in Allah ya karɓa aikin duka lada Allah ina so ya ƙwace ya ba uban gidanmu Muhammadu Rasulullah. Abin da na yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi, dama ni ɗalibin ilimi ne, a ɗalibin ilimin ma titibirin almajiri ne, kai a titibirin almajirin ma fa ko kana ban haɗa na tafi neman ilimin ba tukun. Na yi kuskure dama ni Allah ya yi ni ba ma'asumi ba ne, ni mai laifi ne, ina tawassuli da istighfarin da annabi wa al'umma Allah ya yafe mana. Wannan taro kuma gaskiya an ga ci gaba sosai, ya haɓaka dan na bana ya fi na duk kowace shekara. Don haka Allah ya sa na baɗi ya zama nan ma layin nan filin ya kasa anshe mutanen da za su zo. Alhamdulillah, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Kai ya ɗan yi.
Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah.
Sai minti 19.